Gada ne a tsakiyar wutan jahannama.
Eh?
Siradi kenan.
Mutanen duniya?
Duka ana kan siradi. Kowa na kan siradi lokacin da Allah zai wannan aiki. Kowa na kan siradi. Kai shi yasa baka ji Allah wanda kuke sarki ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi, ba fa su girmama Allah ba ne hakikanin girmamawa, ko ba su san Allah ba ne hakikanin sanin Allah, shi yasa suke mai shirka. Lokacin duka ana kan siradi ne.
Duk duniya.
Kowa na kan siradi, ba wanda ya haura. Allah ya ɗauke sama, ya ɗauke ƙasa. Mutane duka ana kan siradi, ba haura. Wai wannan siraɗin da ya ce bai wuce kaurin gashi ido ba, shi din fa dan siriri ne ga kaifi kuma da tsakiyar wutan jahannama. Ina fata mun gani dan Allah ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman. Ita wannan garin ita ne kadai garin zuwa aljanna, kuma tana tsakiyar wuta ne. Saboda haka
Kar a zurfa karatun nan ko a bashi da imani. Saboda aikin da siradi, ita siradin tana ina tsaka, an buɗe sama, an kulle sama, an kulle ƙasa, an ƙasa garin siradin.
Tana tsakiyar wutan jahannama.
To jahannama tana ina ne ka? Imani, tunda mun imani mu tafi.
An gane ko?
Tauraron ɗan adam yana ina? A tambaye tauraron ɗan adam yana ina? Ai shi ba shi a sama, ba shi a ƙasa.
Ina gurin Allah, a bar wannan kawai mu imani mu.
Ai wannan abu ne wanda za a gane ai.
Kun gane wannan tambayar da ya masa?
Ba shi a sama, ba shi a ƙasa kuma.
Kun gane an san da annabi ya bashi? Annabi ya ce lokacin da yake tambayan wannan an san wallahi ban san ta ba. Amma nan take malaka Jibril ya zo ya gaya mai cewa mutane suna wata gada ne akan wutan jahannama. Ina fata an gane da cewa ana ƙoƙarin haurawa zuwa aljanna, waɗansu kuwa za su shige ainihin wuta. Tambaya ta gaba.
To a nan shugaba, kafin ka ci gaba. Assalamu alaikum. Ba abun mamaki ba ne dan a ce mutum yana kan siradi. Saboda tauraron ɗan adam da ake jefa ta, ita ba ta taɓo juno ba ma, ba ta a sama, sannan ko ba ta a ƙasa, kuma tana tsaye. An riƙe ta a wannan duniyar yau.
Gaskiya ne.
To ashe Allah madaukakin sarki ya riƙe gada ya fi sauƙi Ya tara mutane a kai ya fi sauƙi saboda a tara kuma wannan tauraron duniya ne wanda yake da dai a hannun yana
Ya tara mutane a kai. Gaskiya ne. Tauraron ɗan adam bature ne ke jefa ta, ba tana sama ba ne, ba kuma tana ƙasa ba ne.
Kuma ta tattaru ta ƙunshi har duniya gaba ɗaya.
Kuma duka bayanan duniya duka yana ciki. Idan kuma ba ta faɗo ba. To idan bature yana da wannan ainihin binciken da zai iya yin wannan, yaya kuma idan Allah madaukakin sarki ce mutane ya riƙe suna kan wata gada akan suna kan siradi gaba ɗayan su, shi ne ba zai iya ba?
Na'am, ya wuce haka.
An gane da kyau ai.
Kun ba ka kuma.
Saboda haka wannan misalin naka fitacce ne. Allah madaukakin sarki ya kara mana fahimta.
Na biyu.
Tambaya da biyu. Tambayoyin da yawa, amma dai wannan shi take da alaƙa da karatunmu. To amma tambaya ta biyu, menene idan an haura siradi an shiga aljanna, me abincin farko da yan aljanna suke ci? Eh. Wannan tambayoyin ba wanda ya san wannan ansa wallahi sai annabi ya mu.
Shi da yake tambayar ni ya san amsoshin kenan.
Ya sani mana.
Yana da ilimi.
Yana da ilimi.
Na annabi Isa na gwamna.
Na da ilimi, na faɗa malami ne, na fatan gane ne. Idan yan aljanna suka shiga aljanna, menene abincin farko da suke ci?
Ba ka sani?
Yanzu.
Wallahi.
To, wala bi da yin. Shi da ne ba haka ya ce mai ba. Shi kanshi ana lokacin da mala'ika, lokacin da wannan bayahudan yake ma manzon Allah wannan tambayar, manzon Allah bai san an san ba a lokacin. Mala'ika Jibril ne ya zo da saƙon. Ya ce mishi abin da suke ci a wannan lokacin shine kabdul hut, kan hantan kifi. Shine abincin farko da yan aljanna suke fara sha. Eh. Eh. Hantan kifi. Haka annabi ya ce.
Wanda wajen ka yare na abin da
A annabi ne ya faɗa ba zai
Ni tambaya ne da shi.
Allah ya sa na sani.
To kenan tunda an ce su waɗanda suka yi bautan wani Allah su jahilai ne.
Da gaske.
To kenan ko da mutum yana professor ne a mathematics, biology, chemistry, English, shi yana nan a cikin jahilci.
Wai ka san me malanta a wurin malaman tauhidi? Kun san me malanta a wurin malaman tauhidi? Su fa malaman tauhidi idan suka ce wannan malami ne, shine idan kai professor ne a geography, an gane da kyau, idan kai professor ne a mathematics, kai professor ne a English, Physics, an gane da kyau ai, chemistry, medicine, an gane da kyau ai. Su fa a wurin sun baka san Allah ba, kai jahili ne. Gane kuwa? To ka san komai amma baka san Allah ba. Allah, ka san komai da ilimin rayuwar duniya, amma ubangijin da ya halicce ka baka san shi ba. Waye fa wannan jahilci? To haka komai ka sani, in dai baka san Allah ba, jahili ne. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka a lura da wannan gaban da kyau. Sai tambaya ta uku da ke fata da haka da karatun mutum aka ai ci gaba da karatu.
الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Manya sun yi bayana, sun ce a ƙarasa. An gane da kyau? Sai tambaya na gaba. To wai ya ake yi idan aka tashi haihuwan ɗa ya yi kama da uwa ko ya kama da uba?
Tambaya ne?
Tambaya ne.
Amma duk wannan ilmin jidali ne ya karanta.
Ya ake yi ɗa ya yi kama da uwa ko ya kama da uba? Kun ji tambayar? Ya ake yi ɗa ya yi kama da uwa ko ya kama da uba?
A san mai shi.
To bismillah.
Yanda Allah ya so ga dama.
Amma akwai sabab, akwai sabab. An gane da kyau? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam nan take malaika Jibril zo ga mishi yadda ake yi shine idan kuma ya ake yi dan ya zama mace ko ya zama namiji. Kun gane da kyau? Ya ake yi ɗa ya yi kama da uwa ko ya kama da uba? Ko ya ake yi ɗa ya zama mace ko namiji bayan duka ruwa ɗaya ne ya shiga cikin mahaifa?
To, ai ta girma.
Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce masa wannan ilimin sai dai da wahayi na ga muku. Yadda ake yi ɗa ya zama mace ko ya zama namiji shine lokacin da miji ya kusanci iyalinsa, wanda ya riga kawowa a cikinsu, idan mace ta riga kawowa, mace ce za a yi ba. Idan namiji ya riga kawowa, ɗa namiji za a yi ba.
Haka abin yake.
Haka Allah ya tsara. Kun gani?
Mun gano.
Wanda ya riga me? Wanda ya riga kawowa, to ɗa, in namiji ya riga kawowa, ɗa namiji. Idan mace ta riga kawowa, ya ta zama me? Mace. To yadda ake yi kuma su yi kama da juna shine lokacin da ruwan namiji ya fi na macen yawa, kun gane da kyau, ko da ta riga shi kawowa, ɗan ta zama mace ko, to amma kuma ruwan shi ya fi nata yawa, sai ɗan ya kama da dangin uban shi.
Eh, Allahu akbar.
Ya tabbata mace ce, amma za ta bi dangin ubanta ne.
Kama.
Eh, kamanci shi zai bi dangin uba. Me yasa? Saboda ruwan shi ya mamaye nata, ya fi nata yawa.
Ta'ala Allahu an zalika. Wallahi ba taɓa sanin karatun ba.
To za ka yi wa aka ci abinci. Kuma ko kusa wani abu ma ayan ne jawo kiyama zai kai mu. Sai kuma labarin kiyama ba ne.
Gobe ya ƙarfe ragon.
An gane da kyau? To idan kuma ya zama namijin ya riga kawowa, amma ruwan macen kuma ya fi yawa, to ɗan zai zama namiji, amma zai kamar dangin uwa. Me ya sa zai zama namiji? Saboda uban ya riga mai kawowa. Me yasa ɗan zai kamar dangin uwa? Saboda ruwan ta ya fi yawa. Kun gane da kyau? To sannan akwai wani yanayi kuma da ake samu Sai ɗan ya zama yayi ta kafafun shi dangin uwa, ta kai dangin uba. Da ka kalli kafafun shi irin na gidan uwan shi, amma kalli fuskar shi kuma ya kamar dangin uwan shi. An gane kyau? To yadda ake yi shine, idan ya zama ita matan ta riga ka kawowa, an gane da kyau? To amma kuma kaga dai yan za ta zama mace tukuna. Kun gane da kyau? To na biyu kuma yawan ruwan ya zama ɗaya. Yawan ruwan ya zama ɗaya ne. Naka da nata duka yawan ɗaya ne. Saboda haka zai zama ɗan wani ɓangaren nashi zai biyo dangin uwa, wani ɓangaren ko zai biyo dangin uba.
Kai ba za ka sata ba.
Kun gane da kyau? Sannan idan kuma kai ne ka riga kawowa, a tabbas zai zama namiji. To amma kuma yawan ruwan ya zama ɗaya. An gane, ba wanda ya fi wani yawa, to shi ma nan zai zama ya yi kala, ɗanka zai zama kala biyu. Ta wani ɓangaren nashi zai biyo dangin uba, wani ɓangaren yau dangin uwa. Ina fata an gane, ko a halitta ko a ɗabi'a.
Sai mutum ya dage da shan ruwa kawai.
A ga maka ruwan rijiya ne? Ma'ul hayat ne. An gane, ma'ul hayat ne. Ma'ul hayat ne. Allah ya shirye da mu. To saboda haka a takaicen takaitawa, wannan suna daga cikin tambayoyin da wannan Bayahude ya ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama da saura. Amma bayan ya gama Annabi wannan tambayan, ya ce mai, to duk duniya ba wanda ya san an san wannan sai Annabi. Kaga na tafiya.
Bai imani ba.
Bai hude ba.
An ba shi
To ai kai ma kuma albarkacin wannan tambayar ka samu wani ilimi da baka da shi. Ba wanda ya san an san wannan tambayar sai annabin Allah. Ina maka fatan alheri. Ina fatan an gane. Duk da riwayoyi sun zo guda biyu, wasu sun ce ya musulunta, wasu kuma sun ce a mutanen daban-daban ne. Wallahu alam. Ina fata an gane. Allah ya shirye da mu. Saboda haka, summa zakara shay'an min athari qudratihi, sannan sai Allah madaukakin sarki ya ambaci wani abu wanda zai nuna ƙarfin ikon Allah, li ziyarati bayani, domin a samu ƙarin bayani, li amrin azim, game da wani al'amari mai girma, fauqa taswir, sama da ainihin wato yadda zuciya take suranta wa ɗan adam. Fa qala, sai Allah ya ce, wa nufikha fi sur, za kuma a yi busa a cikin ƙaho. Za a yi busa a cikin ƙaho. Annafaqatul ula ita ce busa ta farko. Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Mata kenan, sa'iqa ai mata kenan. Duk wanda ke cikin sama da ƙasa sai ya mutu.
Inda mutum yake.
Duk inda mutum yake, idan aka yi wannan busan, wallahi sai ya mutu. Kuma abin da zai baka mamaki, yanzu haka mala'ikan yana nan ya sa ƙahon a bakin shi, yana jiran Allah ya bashi dama. Umarni kawai ke jira. Yanzu haka yana nan ya yi ready, umarni kawai ke jira daga Allah. Da yau Juma'a ne aka ce hura yau, shi kenan. Wallahi duniya ta ƙare, kowa sai ya mutu.
Allah ma ya taimaka ba mutum ba.
Da ku ji abin da ya ce wa Allah ma ya taimaka da ba mutum da ya bashi ƙahon nan ba. To ko mutum ya yi jira bashi umarni ko? Allah ya shirye da mu.
Yaya matsayin wanda idan wuya ta mai yawa sai ce wallahi da wannan a hannuna yake zan hura?
Ba daidai ba ne wallahi. Ba daidai ba ne, shi baya fata Allah ya kawo mai sauƙi? Ina fata an gane. Haka aka yi wa da wani. Yake faɗa wannan maganar, wallahi shi da a ce ga wannan arin shi yake, wallahi sai ya hura. Har mutane da sun kashe ko sai a riƙa yin haka. In hura, in hura. An gane ce hura. Ina fata an gane ke. Abin ya zama kamar izgili. To ana nan kawai sai Allah ya mashi arziki. Ya samu kuɗi, hankali ya kwanta, ya samu nutsuwa. Da ka zo ce hura, sai aka hura. Ka ji mutiyaci ko? Ka ji mutiyaci ko? Dama mai sa ake son hura. Saboda in an hura ya san bai da kuma a duniya. Amma tun da ya ga yanzu aka hura da matsala. Daga sai in hura sai ce aka ka hura. Allah ya shirye da mu.
Shine Allah madaukakin sarki ya ce fasai kamar fi sama kamar fil ardi illa man sha Allah. Sai wanda Allah ya so shine ba zai mutu ba. Min al-hur shine na matan hurul ain, su ba za su mutu ba. Wal wildan, da kuma ainihin yara.